Ku saurari abin da muryar wannan yaron take cewa.
Mama na ya tafi anguwa. Mama na yanzu. Mama na ya tafi anguwa. Mama na yanzu.
Na san kun saurara kuma kun ji abin da muryar wannan yaron take cewa. Wannan yana zuwa daga jihar Borno kenan, a daidai gabar da aka doshi wata guda da faruwar ambaliyar ruwa da ta cinye dubban gidaje na al'umma marasa ƙarfi a jihar Borno. Wanda a wannan rana ta ranar Litinin 30 ga watan 9, wato watan Satumban shekarar 2024, shi ne ƙarshen watan da wannan al'amari ya faru kenan a jihar Borno, wanda al'amarin ambaliyar ruwan ya faru tun a ranar 10 ga wannan watan, inda kuma ambaliyar ta haifar da mummunar asara, wanda kuma har kawo wannan gabar al'ummar da wannan ambaliya ta shafa a Maiduguri suke cikin tsananin buƙata tare da neman taimako da ɗaukin al'umma ta kowace fuska. Bari dai ku sake jin muryar abin da wannan yaro yake cewa.
Mama na ya tafi anguwa.
Inda kunnen ku ya jiye muku daidai, yana kira ne a daidai lokacin da ake ba su gudunmawa na taimako, wanda al'umma ne suka tura wannan gudunmawar kuɗaɗen zuwa ga sakaftin, wanda kuma tare da masu tallafa masa yayi ƙoƙarin siyo tabarmi da net na gidan sauro tare da rarrabawa waɗanda suke a zaune a bakin titi har kawo wannan lokaci suna neman ɗaukin al'umma. Daidai gabar da aka yi wa al'ummar jihar Borno alkawarin kuɗaɗen da suka tasamma kusan sama da biliyan 15 na taimakon gudunmawa daga al'umma daban-daban da hukumomi, wanda aka tara waɗannan biliyoyin kudade, ko da cewar gwamnatin Borno ƙarƙashin Baba Gana Umara Zulum ta bayyana cewar ba duka ne wannan kuɗin ya zo hannunta ba. Kazalika cikin wannan makon da muke ban kwana da shi, Baba Gana Umara Zulum ya ayyana ƙaddamar da kwamiti da zai fara rabon wannan tallafi ga al'ummar da wannan al'amari ya shafa, wanda kuma tuni ma aka shiga fara rabon wannan tallafi da ake ba da naira 100,000 da bargo da kuma gidan sauro ga waɗanda wannan al'amari ya shafa. Sai dai bayan fara wannan rabo duka a cikin wannan makon da ya gabata, al'umma da dama daga Maiduguri sun bayyana zarge-zargensu na cewar an yi ne somin taɓi, domin kuwa a kaso 100 bai fi kaso 10 ne yanzu haka suka samu wannan al'amari ba. Har kawo wannan gabar da ake ƙoƙarin fita daga cikin watan da al'amarin ya faru, kamar dai yadda kuka gani, al'umma na ci gaba da zama a gefunan titi ba tare da sanin makomarsu ko kuma samun wata gudunmawa ƙwaƙƙwara daga gwamnati ba. Sai dai ko a ina gizo yake wannan saƙar? Wannan ita ce tambayar da gwamnatin jihar Borno ce kawai za ta iya amsawa kan wannan al'amari. Ko dai lissafin ake ci gaba da yi, ko kuma layi ne bai zo kan waɗanda suke ƙorafin ba? Lokaci dai shine alƙali. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.